Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
Ai dama malam bai fushi ba. Ki faɗa malam gaskiya ko ki faɗa da na kira shi ne masa bayani ya yadda da ni a lokacin da nake da buƙatar ya yadda da ni. Saboda haka ai ke ce baki yadda ba a matsayinki na matata wacce ya kamata idan asiri na zai toni ke za ki rufe min baya, ke za ki nuna wa duniya akan ban aikata ba na ji daɗi, sannan ke kika tona min asiri. Ku wai sai kishi sa ku kurga hauka, ku ɗauka wai kishi ne. Yaya kina matata ke da ya kamata ki rufa min asiri sanda nake neman a rufa min? Kika watsa min ƙasa ido, kika ƙeƙashe ƙaya, kika ɗauki mayafi kika ce sai kin tafi gida. Na san adadin mutanen da ma kika faɗa wannan abin da ya faru. Tukunna kuma yanzu kawai an gane gaskiya sai in yafe miki saboda yafiya shine mai sauƙi ga gajeren katanga da idan kika yi masa abu kawai kika zo ɗaniya zaki kyawu. Da Allah ki manta da wannan magana.
To in baka yafe min ba wa zai yafe min? Matarka ce ni, kai haƙuri. Ka sha jus ɗin nan ko zai sanyaya maka.
Ba zan sha ba. Kin ga? Saratu tsaya ki ji. Idan fa matar mutum ba ta rufe mashi asiri ba, babu fa wacce ta rufe masa asiri a duniya. Ku abin da kuka kasa ganewa wai kishi sai ya sa ku ku tona wa mijinku asiri sanda wani matsala ya dan faru a tsakaninku. Bayan ba ku ba shi da mutumin da ya kamata ya rufe wa asiri face ni. Idan kika je kika ce na aikata wani abu, ai abin gori ne a kanki.
Gaskiya ba zan iya jira ba saboda kwana biyun nan ya zame min tamkar shekara 10, balle in jira kwana 5. Kai haƙuri, ka san Allah yana son mai yafiya. Kuma mu mata muna da rauni, lokacin da za mu yi abu ba ma tunani sai daga baya in mun yi kuma mu zo ya dame mu.
Ok, saboda kuna yin abu ana ƙyale ku. Shi yasa kuke ji a ranku kuna da rauni, saboda haka duk abin da ku aikata a matsayinku na masu hankali, duk da kuna da rauni ba ku da hankali, baki san wuta ba baki san ruwa ba, duk kin san bambancin wayannan abubuwan, sai aikata mun kuskure ne da ranar karɓar sakamakon ki a hannu shine zaki ce baki gane ranakun ba ko kina da rauni. Ki gane Saratu, kin yi lokacin da kike abin ki na ƙyale ki ba irin roƙar ki da ban yi ba. Kika ƙeƙashe ƙasa, kika rufe idon ki, kika yi duk abin da kike so. Yanzu ranar biya kar ki zo ki mun kuka ki ce ni ba na kyautata miki ko ba miki adalci a abin da nake ƙoƙarin yi miki daidai da abin da kika yi min ba.
Ba dan Allah dan Annabi. Ni fa yanzu na sauke girman kaina, ban masifa na, bala'i na da komai, ina baka haƙuri. Kuma wallahi yanzu duk wanda zai zo ya faɗa min magana a kanka, wallahi Allah ba zan yarda ba ko waye ne. Yanzu ni na yarda da kai.
Ai ni inna dan Allah da alfarma ɗaya zaki min. Ki bar ni in tafi in yi tattaki na je gidan Suwaiba na yi mata hukunci da daidai da abin da ta aikata. Ni da baki wahal da kanki bakin banna na je na yi mata wannan hukuncin da kaina inna.
A'a, so kake can ma ka je, to in ka je can ai tonon asiri za ka yi. Tunda in ka je za ka yi mata ko za ka kai, to a gidan mijin kake so ka je ka dake ta? To me za ka yi mata da ya wuce wannan? Ba shi kake so ka je ka yi ba? To me za ka yi mata in ka je? Na ce ka bari magana zan mata. So kake a can ka je ka tozarta ta dama gashi tana ba ni daɗin zama take ji ba.
Ba damuwa.
Yawwa.
Ba dai da na je gidan nan da ta gane ba ta da wayo.
Ka dai bar magana, ka bar magana a hannu.
Sai na jibgi yarinyar nan kamar turo ni akai daga sama.
In dai je in huta ɗin dai ko na ɗan wani lokaci ne ku samu sa'ida ni ma in samu sa'ida a rayuwata. Tunda ba zan iya daurewa da yadda matarka take tafi da harkokinta a kaina ba, ko ba gaskiya ba.
To ban kore ta ba, ta zauna. Ba shi kenan ba?
Allah ba da Allah ba ki haƙuri.
Ba wani abu.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ƙawata kenan. Shi kenan daga girma kin zama babban yarinya kina fita ƙasashe shine aka yada mu.
Wallahi ni dai kake bani dariya. Ta yaya za ki ce wani na zama babban yarinya ina fita ƙasashe? Ke ma dai kin kika ga dama za ki fita ƙasashe na me a ciki? Business ne. Minti nawa ne kuma? In dai kika shirya fita waje Allah na tuba ai ba wani abu ne mu fa yadda ka san ka sa riga ka tuɓe.
A wurin ku ba?
I wallahi gaskiya dai.
Tunda mu ba ma fita ko nan da ƙofar gida.
Wai yanzu ƙata me kike yi?
Aiki in gaya miki kin ga daga kicin sai ɗaki sai dai kuma in dawo falo in sa TV a gaba yiwa gunki.
Kawai shine aikin da kike yi?
To me zan yi?
A kar ki ce min kin zama housewife.
Allah ya miki albarka. Hakan ne ma.
A'a. To gaskiya ni dai ba zan ji daɗin ganin ki a haka ba don wannan zaman bata kamace ki ba. Wannan zama dai ba ma ta ganki ba gaba ɗaya ki tashi ki tsaya ki nemi kuɗi ke ma ki shiga cikin sahun matan da ake kira mata. Wannan zaman har yaushe ki shiga kicin ki fita ki girki ki waye shikenan.
Kin gani nan ko ƙofar gida ba a bari na in fita balle har in je ƙasashe saran kaya.
Kin san ni dai ba zan ga abin da zai cuce ki in shiru ba. Da wannan zaman naki da kike a cikin gidan nan ba aikin da kike sai dai ki shiga kicin ki girki ki fito ki wannan ki wannan ki haka zaki zo duniya haka kika zo haka zaki koma.
To ya zan yi ƙawata?
Ina laifi ɗan tunda dai ba za ki iya zuwa Dubai ba. Saboda na ga kin ga ke baki da freedom kamar inda nake da shi yanzu. In dai ba za ki iya zuwa Dubai ba was dai kawai irin su ƴan kunne, hijabai kin gane? Su irin ƴan takalma, a'a sabulai ga su nan duk mata suna buɗe pages a Instagram kin gane? Duk za ki iya rinƙa posting WhatsApp waye. Wallahi tallahi sai ki sha mamaki ƴar 200 300 sai ki ga duk kin fi ƙarfin su. Anko in ya tashi wani uzururruka na danginki ba sai kin gaya wa miji ba. Kin ga ke ma kin zama macen kanki. Ba komai zai sake ki nema ya raina ki ba amma komai in ka ce miji ya maka, komai ka ce miji ya maka to nan ake samun matsala.
Gaskiya na yarda da zancen ki ƙawata. Yanzu yaushe za ki sake dawowa? Dan ko ya za a yi zan ƙuƙuta in samu ko a gurin shi in ɗan wanka ko 150,000 ne in samu in baki mu fara business ɗin nan dan yanda kika min bayani duk na tsamu. Na tsumu ji nake kamar yanzu in shiga ɗaki in ɗauko kuɗin nan in baki ki saro min kayan nan.
Haka nake so. Ni kin ga ba ma sai kin damu kanki wai kice ko ki ɗauko kwa ni ina iya ma kawo miki for the start. Kin gane?
Allah.
In dai na je Dubai sai in sa sunanki a cikin list ɗin waɗanda nake bawa kaya a saida a kawo min kuɗi. Muna raba riba. Ba wani abu ba komai ba ne ba kawai dai amma dai ya kamata dai ki hanzarta ki ƙoƙarta ki san me kike ciki amma wannan zaman naki ni gaskiya ban ji daɗin da wannan zaman naki da na zo na ganki a haka ba.
Ai ni kin gama tsuma ni. Gwara ki ɗan sha ruwa.
Gaskiya dai gaskiya dai an jima ba a haɗu ba duk wannan gatan ni kaɗai.
To in ban miki ba wa zan wa tun ana yara aka tashi yaushe rabon da in ganki yau ma kawai ina gade.
Ƙawata? Wannan juice mai gidan aka haɗa ko kuma ni?
Ke kin fiye tambaya tun muna yara ke dai in za ki sha kawai ki sha.
Na ga juice ne taste so special.
Ke dai sha ko in miki waiji.
To ya aka yi mai labari ya dai ya zaman gidan mijin mu dai kar ku tsorata mu gaskiya dan mu ma muna son mu shigo daga ciki. So muke mu ɗan samu wani ɗan kin gane ai mai wuf da shi yanzu ya ake ciki me labari.
Ai ni gashi an yi wuf da ni har yanzu daga zaman gida sai dai in shiga kicin in fito in dawo falo in zauna in sa TV a gaba kamar gunki bana komai ƙawata.
Shi kenan ke gaba ɗaya abin da kike kenan kawai da kin zama housewife.
Allah ya miki albarka.
Tab, to ai ko da sake kin ga wannan rayuwa ba za ta yiwu da ke ba.
Kamar ya ba za ta yiwu da ni ba.
Wani irin ko ba za ta wallahi tallahi ni dai in dai ni ce ba zan iya irin wannan zaman taki ba.
Ta yaya za a yi in aure kulle kenan? Kin zama matar kulle. Ke ba ki ga wani ba ki ga tu ba ki koma school ɗin ba, kuma sannan ba wani business, ba wani, ba kya buƙatan kuɗi, komai kawai jira kike miji ya miki?
To wani lokacin in na ce ya min yana mun, amma sai an wulaƙanta ni.
Ke kin ji? To wallahi tashi zaki ki tsaya da ƙafafuwanki.
Allah.
Ki nemi kuɗi. Ki nemi kuɗi yadda ya kamata.
To faɗa min sirrin.
Ke dai yanzu ba na son yi wata doguwar bayani. Amma dai gaskiya wannan zaman taki ba zai yi.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Ɗan gyara ki smile? A'a, kin ga ba wannan ba, just normal, just smile kawai. Aha. A'a. Sweetheart, sai fa wani kyau kike ta ƙara yawa, shi yasa kike ta ƙara wulaƙanci wallahi. Hmm?
Wallahi sweetheart, kai kullum ba ka rabo da tsokana.
Ba wani zolaya, kin ga yadda kuma tinke wani fes fes. Goshinki sai haske yake yi. Kina nan kina ta jin daɗin ki, ni ko gashi sai daɗa tsumbura nake, ko me za a ce ni?
Akwai wanda ya kai ka shan madara a gidan nan, sweetheart? Ka dube ka fa, ka fa fi ni auki, amma ka ce wai duk na yi wani wani, haba sweetheart.
Ni ke da in kika sa madara a gaba kika riga ɗirka da yogurt sai ana yi ana ƙwacewa?
Duk dai ba wannan magana ba, sweetheart, wani magana na zo da shi, ko in ce alfarma.
Mm.
Wani alfarma nake so ka mun, ko taimakekeniya zan ce ne, duk dai gashi nan.
Mm.
Akwai wani abun da nake so in yi wanda zai ƙare ni ne, kuma kai ma za ka ƙaru da shi.
A to, haka nake so. Ina son jin magana da mutum is not selfish. Magana ce ta amfana mutane da yawa ba shi kaɗai ba. Ina jin ki.
Yawwa. To dama ina so in fara business ne, in fara zuwa Dubai, China, India. Ina zuwa ina saro kaya, ina zama a gida ina siyarwa. Kaga zan iya sawa a page ina na Instagram, Snapchat da Facebook da kuma status ɗin WhatsApp. Kaga ina zaune a gida za a rinƙa oda a zo a siya. Kaga ya fi zaman da nake yi, kai ma zan ɗauke maka wasu ɗawainiyar da yake kanka. Kaga ko biki ne ya tashi na gidanmu zan iya yi ba tare da na tambaye ka ba. Amma na familin ku ne zan iya yi ba tare da na tambaye ka ba, da dai na ƙawaye. Shi ya sa daman na ce zan maka magana, zan nemi alfarma a wurinka.
To yanzu ni abin da na kasa ganewa. Ke ce za ki riga tafiya Dubai ko a'a tura kuɗi za ki riga yi ana kawo miki kina siyarwa, shine abin da ban gane ba.
A tun da farko yanzu zan fara ne, ai zuwa zan yi kafin nan mu saba da kwastomomi, kaga daga baya ba sai na je ba, zan tura musu kuɗi su tura min kaya.
To ni yanzu sweetheart, duk ma ba magana komai ba, sana'a aba ce mai kyau a ce mutum ya yi. Sana'a da ilimi duk abu ne masu muhimmanci. To amma ni yanzu abin da na kasa ganewa, ni na ɗauka in ka ji an ce mutum yana so ya yi sana'a ko ya je ya yi karatu, yana yin ɗaya daga ciki ne domin ya rufa kansa asiri, ya samu abubuwan da zai riga ɗan ƙoƙari ya riga magance matsalolinsa na yau da gobe da su. Sweetheart, ni a nawa tunanin idan dai har miji zai iya ɗauke wa matarsa ɗawainiyan wasu abubuwa na rayuwa. Example, buƙatunki dai ba sa wuce idan bukukuwa suka tashi a gidanku, ko kina da buƙatan ɗan cin abin kwaɗayi, ko a'a kina da buƙatan ɗan siyan atamfa mai kyau, kina da buƙatar ɗan gwal ɗin nan da mata ba sa rasawa ɗaya biyu, duk dai ga su nan dai, name them. Na san dai waɗannan buƙatu su suke sa mutum ya ce zai yi sana'a. To na tabbata dai ina ƙoƙari ko da kullum bana baki kuɗi, ina dai ƙoƙarin dai ɗan atamfan nan sufa mai tsada na 40,000 in na samu kuɗi ina siya miki. Nakan kuma yi ƙoƙarin in na samu kuɗi in ga ɗan gwal ɗin nan dai na zobe na hannu 50,000, 40,000, 30,000, jifa jifa akan yi haka.
Ni fa ban ce ka gaza da yi min komai ba.
Komai nake buƙata kana min. Amma shi rayuwa kaga dole wata ran ɗawainiya zai ƙaru a kanka. Kaga kuma in ina business ɗin nan zan sauke maka wasu, kai ka yi wasu, ni in yi wasu. Ya fi zaman banzan da nake a gidan. Me nake a gidan? Babu fa abin da nake a cikin gidan nan.
To yanzu ke banda abin ki Sara, maimakon ki yi ƙoƙarin ki yi min addu'an idan Allah ya ƙara min ɗawainiya ya ƙara min buɗi, sai kuma ke ki riga tunanin ke za ki fita ki nema. Ki gane, ni ba fa matsala ta mace ta yi ilimi ko ta je ta yi karatu ba, ko ta yi sana'a. Matsalar da yake faruwa, kin ga mu mazan nan da kike kallo, idan fa muka tashi a gaban Ubangiji, ba fa abu biyu kawai za a tambaye mu ya muka yi rayuwar mu ko ya muka nemi kuɗin mu ba. A'a, da iyalinka, da ƴan uwanka, da kasuwancinka, da duk abin da ka san ka rayu da shi Allah ya ce ka shugabanta, sai ka tsaya ka Allah ya tambaye ka akan amanar da i baka shin ya kai da shi a duniya. Yanzu in barki ki je ki sana'a, za ki yi mu'amala da namiji, za ki yi mu'amala da wataƙila a matan matan banza. Wala Allah idan kika je sana'an nan akwai abubuwa da dama da su kama za ki je siya a wajen namiji za ki siya, muryarki al'aura ce. Bare ke ɗin ki je ki tsaya ma a gaban namiji ku yi cinikayya kuna wasa da dariya. Duk fa wannan Allah zai tambaye ni. To ina son ki fahimci wani abu guda ɗaya. Ni ba son ki ba ƙin ki nake da sana'a ba. Amma dan Allah dan Annabi ki fahimce ni. Ni idan akwai wasu buƙatu naki da suka daɗa ƙaruwa akan na da, ki sanar da ni. Ki ce min kina da buƙatar wani abu na rayuwa kaza. Idan kin ga na gaza ko ne miki alƙawari ban cika ba, kina da daman ki ce kina da buƙatar ki je ki sana'a. In kuma a'a sana'ar da za ki yi na zaman gida ne dindindin, a gidanki a shigo a siya, shi ma ban yadda da mu'amala da namiji ba sai da mata ƴan uwanki. Falillahi alhamdu ki je ki sana'an ba laifi ba ne. Amma sana'ar da zai fita da ke wai har Dubai, ko ku ki mu'amala da wani garjejen mutum a Dubai ya riga tura miki kaya, ko ke ki je ki same shi, ko ku je ku wani abu babu ido na. Wannan fa ni Sara wayewa na bai kai can ba gaskiya.
Haba sweetheart. Shi wannan zuwa kana abu sweetheart kaman ba ɗan boko ba. Ka yi bokon nan ka gama kana abu kaman ba wayayye ba. Haba sweetheart, me a ciki?
To ai mun kasa gane me boko. Shi ilimin boko daban fa, mu'amalar rayuwa ta yau da gobe daban. Dan ina ɗan boko doesn't mean ba nasara ne ni ko ba Yahuda ne yadda ike rayuwa in ce haka zan yi. Bahaushe ne ni wadda na san darajar matata, na san darajar al'ada na da mu'amalata ta yau da kullum. Saboda haka ilimin boko ilimi ne kamar kowane irin ilimi na zuwa koyon ɗinki, koyon wani abu. In na koye shi ba yana nufin in sauka daga addini na ne ba kuma in yi ta wasu abubuwa in nuna wayewa na yafi ƙarfin wayewa addini. Sara, yadda nake ganin a zamanin nan mata ke shiga kowane irin hali saboda wai a sunan sana'a. Ni fa ba zan yadda na ɗora miki gindi ki je ki yi wannan ba.
Saboda Allah, saboda Annabi, wannan abun fa gaba ɗayan mu zai ƙare mu. Amma kai san mutum in ya kawo maka uzurinka sai ka nuna ba ka so.
Kin ga yanzu muna hirar mu mai daɗi. Kin ƙara je kin kinkimo wani maganan business, business ɗin ma na Dubai kin kawo. Wai kin tambaye ki Saratu, ke ba kya son wai dan Allah a ce mun zauna cikin kwanciyar hankali mun rayu da ke? Sanda ke gidanku kina sana'a ne? Ba budurwa ba ce ke lokacin? Me isa baki sana'a lokacin ba sai da kika zama matan aure? Idan har kina sha'awar business ki yi mana a gida. Na dai faɗa miki tsofa.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Amma ni kin san me ke damuna? Gaskiya in dai har haka aure take, to ni dai wallahi ban shirya aure yanzu ba. Saboda mazan nan ni gani nake ƙeta ne da su. Babu abin da yake cikin ransa in ban da ƙeta, ba kowane namiji ba ne bai yake son matarsa da ci gaba a rayuwa. Ya fi son kullum ki zo ki ce ba ni na omo, sabulu ya ƙare, gishiri ya ƙare, manja ya ƙare. Don haka magana ma ki biye wa shawararsa ba taki bace. Tashi za ki ki tsaya, ki san yadda za ki ki nemi kuɗi ki business, ki sana'a.
Ke ma ki zama mutum a dinga ƙirga ki cikin manyan mata. Ko da ko baki haye ba.
Maganan ki gaskiya ne ƙawata, ba yanda ban lallaɓa shi ba yanda kika san jariri. Haka na rinƙa mishi, wato yana tsoro kar in zo in yi kuɗi in fi shi ko?
Ke ni wallahi mamaki ki bani sai ka ce ba mu rayuwa da ke ba wai. Wai ba canza ki kai ne ba dai ke bace ba wai? Ko duk auren ne to wallahi tallahi kar ki sake ki biye mai.
Ni ce dai Sara.
Ke bari ma ki ji in gaya miki abin da baki sani ba. Sai ya iya auro wacce take kasuwancin 'yar kasuwar. Ta zo kuma ta ci gaba da kasuwancin bai isa ya hana ta ba. Kin san me dalili? Saboda da kasuwancin ta ya ganta. Ke ko ba kasuwancin kike ba kuma ba za ki yin ba. Kina ji kina gani baƙin ciki da kishi ko sai dai ya kashe ki gidan nan kina kallo tana kasuwancinta.
Ai yanzu abin da za a yi tun da dai yaƙi za mu biyo mishi ta bayan gida. Gwalagwalai na zan je in kwashe in saida in baki kuɗin ki rinƙa saro min kaya ina sayarwa a ɓoye bai sani ba dan ba zan zauna haka ba. Idan ya je ya auro 'yar kasuwa ya zan yi?
Wani lokacin ina jin daɗin ki dan kin san ba ki da mantuwa ga basira to wallahi kar ki saki.
Ai yanzu zan dawo mai sara ta ta da.
Dawo hayyacinki. Na dai gaya miki don wallahi maza ƙeta ne da su ba sa son ci gaban matansu.
Maganan ki gaskiya ne ƙawata.
Ya fi son komai ki zo ki rage mai murya. Yi rigima ka dan ba zai ciro lokaci guda ya baki ba.
Ina?
Sai ya miki rigima ya ja ra'ayinki ya mai da ke to wallahi kar ki saki a saki a irin wannan layin matan da suke zama abin tausayi.
Ke dai sha kurumin ki za ki ji wayana.
Don wallahi baƙin ciki kashe ki zai a gidan nan in ko kika yi saki.
Ina siyar kin san ba bari na ma yake in fita ba. Idan na daidaici lokacin da baya gida ba zai dawo da wuri ba sai in kira ki in baki gwalagwalan ki kai kasuwa ki sayar min. Sai ki biyo ta nan muyi bajet ɗin duk abubuwan da za a siya.
To da dai ya fi. Ai to zauna garin saki ai miki sakiya kin dai ji na gaya miki.
Ni wallahi duk kin sa jikina ya mutu.
To gwara ko muraɗin ki tayi hai ki san me kike ciki don mutuwan jiki ba naki ba ne. Gara ki jinjarin ɗin kanki ki san me kike ciki mutuwan jiki ba taki bace in jikinki ta mutu me zaki iya yi ƙawata?
Yanda dai na gaya miki hakan za a yi gwalagwalan nan zan kwashe in siyar in baki kuɗin nan a saro min kaya in rinƙa yi a ɓoye ba shi kenan ba.
Shikenan. Shikenan. Shikenan ƙawata. Ni dai bari in gudu. Don wallahi tsoron mijin nan naki nake ji ya zo ya ce ni nake zuga ki.
Bai ke sai ana hira.
Ni har tsoron ran da za mu haɗu gidan nan nake ni da shi mai karo.
Ba shi da matsala wallahi.
Kin ga? A'a haka dai zaki ce miji ai dama ai bai da matsala gashi na ai kina ganin matsala.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Sara! Sara!
Na'am.
Da Allah ki duba kan dressing mirror mana da Allah na manta wannan ɗina mukullin mota na da Allah ki ɗauko ki kawo mana. Assalamu alaikum salam yawwa na gode. Yawwa. To bari in je sai na dawo.
Sweetheart, ina da magana da kai.
Magana kuma? Magana kuma.
Eh.
Ki Sara sai mutum ya shirya zai fita sannan za ki zo masa da wani kina da magana.
To ai ban san yau da wuri zaka fita ba, kaga ina ciki ban ma san da ma ka samu kin naka ba za ka jira ni ba za ka tafi.
Shikenan me menene?
Daman ina so in sai da gwalagwalai na ne zan yi amfani da kuɗin.
Ah, to gwalagwalanki ne ai. In kin siyar ba laifi ba ne to amma in kika siyar me zaki da kuɗin?
Ina wannan business ɗin da na faɗa maka zan fara na zuwa Dubai da wannan to yanzu na samo hanyar sauƙi.
Wai ke Sara, ba fa cewa ne jari ne ba zan baki ba. A'a sana'a ce intiyali ba na so. Me yasa ba kya gane magana ne?
Sweetheart, ka saurare ni man ka ji na samo hanyar sauƙi ina gida zan tura kuɗi a kawo min kayan nan kuma in siyar ba tare da na haɗu da wani namiji ba.
To,
Ba dai in je gun mazan ba ne ba ka so ina gida har gida za a turo min.
ba kawai wajen maza ne ba na so ba. Kin san menene ba na so?
Mm-mm.
Duk tunani da ba naki ba wasu ne suka ɗaura ki a kai shine ba na son ki. Ki bari duk ranar da kika fara yin tunanin kanki ba wani ne zai zo ya ce yi ko ya baki shawaran abin da ya dace da rayuwarki ba. In ke kika zauna kika yi tunanin na sani. In kuma daga wani gurin kika aro ko a fim kika kalla ko hira kika ji wasu suke ko wata ƙawa ce ina sani.
Saboda haka na san halinki sosai, Sara. Mu bar maganan nan, business ne. Ni a matsayina na wadda nake shugabanki na ce wannan business da kika ɗauko bani da buƙatarsa.
Ni fa babu wanda ya ban shawara, ni na zauna na yi tunani na da kaina da kwakwalwata, kuma na tambaya aka ce min eh ya dace in yi. Na zo na same ka na muka magana, sweetheart, komai in zan yi ba ka son bani haɗin kai, kuma in na fara business ɗin nan daɗin mu ne gaba ɗayan mu.
To shikenan. Yanzu wadda zai je miki sana'ar nan wane ne shi, na san shi?
Ba namiji ba ce, mace ce.
Na san ta?
Ƙawata ce tun muna yara.
Very good. So simple. Ai na faɗa miki baki da lissafin kanki sai na wata. Ita me sana'ar ta ƙawar taki?
Ita ma sana'an take yi.
Kin ga Saratu, ina faɗa miki kullum ya kamata ki riga ƙoƙari ki riga gane abu. Ni ba hayaniya nake so da ke ba. Kuma ina ƙoƙari a matsayina na mijinki ne miki duk abin da miji ya dace wa matarsa, har sama da haka ina miki. Ban ga dalilin da yasa yanzu zaki riga ɗauko yau in aka ajiye wani abin ki ɗauko wannan, jibi in aka ajiye. Kin ga, kin san mun yi magana makaranta da ke? Ƙarshe gara da kika riga kawo min gidan nan kina ajiye su da karatu ya fara nisa? Kin san mun yi wannan abin kuma sai da na baki condition ɗin ba na so kika riga taurin kai a lokacin sai kin yi, daga ƙarshe ga matsalolin da suka riga faruwa. Saratu, ko babu komai na girme ki, akwai abin da in na gani in zai zame miki matsala ina iya ganewa. Saboda haka ni zan fita. Ke kuma ki haƙuri da business ɗin nan, duk ranar da Allah ya kawo business da ni nake ganin ya fi dacewa da ke, ni da kaina zan faɗa miki ki yi shi. Fakat. Saboda haka sai an jima, ni zan sai na dawo.
Allah ba da sa'a. Shi bayan da za a yi ka kawo shawara ku yi abu da shi lafiya lafiya, sai ya bauɗe kai da shi nan, ya bauɗe kai can da shi, ya bauɗe kamar mutanen farko.
Wallahi masu halin irin mijin nan naki duk na san su. Ke ni fa kin ga wallahi tallahi abin da na tara da abin da nake da shi, ni ko namiji inda ko ana canzawa katan katan zan rinƙa saukewa.
Dan annabi ƙawata.
Wallahi tallahi.
Ni je dan Allah.
Kina ji?
Saboda rashin tunani irin naki, mijinki ya hana ki yin abu sai wata ce a titi za ta zo ta ce miki kiki. Kullum ina faɗa miki ki riga yin wayo, ki san abin da ki san me yake miki ciwo, Saratu. Ki zama kina da hankali. Ni na cire kuɗi na na siya miki saboda soyayya da ƙauna. Saboda na ga kin yi ado. Saboda ki fita kunya idan kika tafi bikin ƴan uwa ko na ƙawaye. Kin ɗauko za ki je ki sana'ar da nace karki da shi. Kin ɗauko za ki je ki bata. Ita bata sanya akai kika mallake su ba. Wala Allah baƙin ciki take yi miki, Allah ya baki mai siya miki irin waɗannan abubuwan. Shine ba tunaninki? Ina tunanin kullum kin yi wayo, kin yi hankali, ya kamata a ce kin daina wasu abubuwa, amma kullum daɗa dawowa da ni baya kike yi. To ke, bari ki ji, ki kalle ni da kyau. This is the first and last warning da zan baki. Idan kin isa ki siyi maza daga nan har zuwa birnin Sin. Amma ina son ki sani ba kowane namiji ne ke kika isa ki siya ba. Ke kin san waɗanda za ki siya mazaje ne da ba su da aikin yi, marasa mutunci da suke irin ku waɗanda ba aji gare su ba, irin su za ki iya siya. Yes, come in. Ah, sweetheart. Lafiya? Ke ce?
Ƙawata?
Shine ko sanarwa babu?
Ya aiki?
Ga labari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.